Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo, ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu tafi.
Ni za a rena hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwarmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka, sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne, ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki, nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall. Da dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mall. Nan zan je inda ya zaki, zana rufewa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano, wancan ya gano. Baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Electro Mall.
Zani na je na siyo AC a can.
Electro Mall.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electro Mall.
Zani na je na siyo TV a can.
Electro Mall.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electro Mall.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electro Mall.
Zan je na siyo firij, tabbas da sauƙi.
Electro Mall.
Da gas cooker tabbas ko yana da sauƙi.
Electro Mall.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electro Mall.
Akwai futufan da aka samu a can.
Electro Mall.
Abin dafa.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan min matsala babba. Ban san dalili ba, dattin zuciyata ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici.
Takaici, auren takaici, ya sani na aure da daɗi. Wasu a yi musu suna zumuɗi, yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba, ku yi abin da zai zamo da riba. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka.
Gaskiya dai zan yi missing ɗinka in ka tafi.
Ai ni ma zan yi missing ɗinki, ba ke kaɗai za ki missing ɗina ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To, a yanzu zan tafi. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da zama a cikin haƙuri. Kuma idan da wani abu na gaggawa ya taso, ga Shazali nan, ga Ibrahim.
Ca. Banda dai Shazali. Ca.
To, shikenan. Shazali dai kin san ƙanina ne, Ibrahim kuma yaro na ne, kuma dukkansu ba wanda ban amince da shi ba, daidai gwargwado. Duk wanda kika ga za ki iya samu ki tuntuɓe shi in wani abu ya taso, to ki faɗa masa, zai aiwatar.
Zan dai kira Ibrahim ɗin, amma gaskiya Shazalin nan dan mun ba wallahi.
An tuna, to ni ma sai ne miki fulatanci in kin mun abin nan, ke ma da kike baiwa ta.
To shikenan, mu je in raka ka.
To mu je ki raka ni.
Ka wuce gaba.
To.
Yaya, yaya, tafiya ce, bari in riƙa ɗaukan ma.
Kuma daga ciki bana son kowa da kowa ya dinga ganin ki.
Yaya.
Yanzu Shazali, ka san zan yi tafiyar nan, sai yanzu ka zo, tsakaninka da Allah.
Yaya, aiken da kai min ne gun liman.
Oh, na tuna.
Eh, sannan kuma sai ya ce in tsaya ai maka addu'a. Ya ce Allah ya ji kan Baba Leko. Allah ya ji kan Ibramarta.
Amin.
Allah ya ji kan Baba Iliya Tsoho.
Amin.
Duk yayi musu addu'o'i, shine abin da ya sa ka ga na samu jinkiri.
Masha Allah.
Yaya.
Na ji daɗin wannan saƙo.
Tam.
To yanzu kaga gashi zan yi tafiya. Da gidana na can kan tudu. Da wancan na kan kwari. Ka gane?
Ina ji.
Da dukkan dukiyata.
Haka ne yaya.
Na bar ta a hannunku. Ku kula da ita.
Gaskiya ne.
Ku kula da ita.
Ita ma an gaya mata komai?
Amana. Ta sani mana.
Alhamdulillah.
Yawwa. To yanzu sai dai abu guda ɗaya ne nake so ne ma tambaya. Nan za ka dinga towa daga can can gidan, ka je ka zauna a can gidan da
Dama a bar gida ba kowa yaya. Ai ba daɗi. Gida ba kowa shine gida ike mutuwa ai. Ko wasu su riƙa haura, ko a karɓi mukulli gun mai gadi a bayi 200 500 a ci citta. Kaga duk ba daɗi yawwa.
To wannan dai wani abu ne na daban, Allah dai ya sauwaƙe.
Gaskiya ne.
Yawwa. Shi wannan guest house ɗin shi na fiji. Yawwa, ka koma ciki ka zauna a ciki.
Gaskiya ne yaya. To yaya.
Zaman dafa'an.
To yaya.
Sannan kuma abinci daga can zaka dinga zuwa kana ɗauka a nan, ko in baka ka san yadda zaka dinga kukuta kana yin.
Ai ni yaya na fi son tuwo na maina. Tsakanina da ita sai dai in tana buƙatar wani abu in zo. Ai dama ba zai yiwu ba yaya ni in zo in zauna a nan gidan.
To shikenan.
Can kuma in na tsaya a can duk wasu al'amura ko me a rubuce zan yi ma.
Yawwa.
A takarda da tsare-tsare. Yawwa, kuma abinci na duk abin da ka sani ni ta yau gara in dafa abina da kaina na iya. Tun ka gani tun ni da ne karatu a ɗan batta sakandire me ban iya girka ba. Eh.
To madalla. Komai a rubuta shi.
Gaskiya
Kaza ya shiga, kaza ya fita da sauran.
Shine amana yaya.
To.
Wallahi duk duniya in dai aka ce wannan bai da amana, wallahi ba mutum.
Gaskiya ne.
Eh. Wai yaya, me ya janyo mana wai matsala ma a rayuwa kaga muna ta shiga bala'i matsala? Cin amana ne. Duk wanda ka ɗauko za ku yi harka da shi rimi-rimi in aka fara, wallahi daga ƙarshe sai an ɓata. Mutum ne za ka sai man mota ya je ya riƙa kawo ma balas, sai ya je ya cire tsohon inji Ya ciro samo tsoho isa ya cire sabon naka isa. Kullun kai ta fama ana gyara shi bai ginu ba kuma kai ya rusa ka. Ka sayo mutum a daidaita sahu dan ya riƙa kama balas. Miliyan 2 ne fa sai ya murƙusar da a daidaita sahun dangale fa suke. A dangale babur ɗin nan haka a dangale sai an lalata shi.
To shikenan, Allah ya sauke saboda kan lokaci ya ja da yawa.
To yaya?
Allah ya sa dukkan waɗannan abubuwa da ka faɗa na amana na waye na waye da sauransu ya kasance ya tabbata a kanku da kai da Ibrahim.
Insha Allah yaya. Uwa ɗaya uba ɗaya wasa ne.
Babu da.
Kuma yadda kake ƙaunata kai fa ka tsayin ne karatu. Kai ne ci na kai ne sha na daidai don in abu na sa kuma sai
Shazali mai halin tsiya da na kirki wani lokacin kai halin tsiya kuma wani lokacin kai na kirki.
Yaya Allah ya kare, Allah ya tsare. Ya kana da account ɗina?
Ina da shi.
Nagata diriki dakata hamata.
Wai ina zuwa da Allah yaushe za ka girma?
Ai entertaining nake ma yayi dan in ka tafi ka riƙa tunani. Ina da sama da kai ne.
Mu tafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mata ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Da Allah 'yan mata idan ba ki samu damuwa ba, ina buƙatar da Allah in san sunanki.
Ba laifi ba ne haka, amma ka san a bisa ƙa'ida kuma da yanayin al'ada bai kamata ka tare ni a hanya ba. Idan so na kake sai ka bi ni gidanmu.
Gaskiya ne, to wace al'ada? Tunda kin san dai dole za ka ga abin da yi maka kuma ba tunda ni ba dama in shiga gidanku. Hanya ita ce sila, ita ta haɗa mu, ko ba gaskiya ba. Kuma duk wasu abubuwa a dan a hanyar ake haɗuwa. Kuma duba da yabawa da na gani naki da tarbiyyarki da mutuncinki shi yasa na biyo ki. Kuma duk abin da ka gani an yi shi ba yin kanmu ba ne da gani har ke. Sila dai Ubangiji ne sila. Har ma ka ga abin da yi maka. Wanda ko a shago ne sai abin da ka ga ya maka za ka siya. Haka ne? To ni dai zuciyata ta kwanta da ke. Kuma in ba ki samu damuwa ba dan Allah ina son in san sunanki kuma ina son tunda kin nuna cewa ku bisa al'adar gidanku ba a tara mace akan hanya kuma wannan ma abu ne mai kyau. To amma yanzu da Allah in ba ki samu damuwa ba ina son to ki bani lambar wayarki sai kuma ki bani adireshin ki zan zo har gidan naku kuma ma ba da ke zan magana ba sai in yi magana da manya ko don ki san cewa da gaske nake. Me sunan malamar?
To shikenan hakan ba damuwa ba ne, ni dai sunana Amira.
To ni kuma sunana Shazali.
Masha Allah zan baka number in ya so sai mu yi maganan address ɗin ta waya.
Ya sani na aure da daɗi wasu ayi musu suna zumu.
To gashi.
To thank you. Na gode.
Ya zama na ta kawo.
Suna zaki ga lamba ta mai sabon sabon ƙarshe Shazali.
To shikenan.
Aure ba a bincika ba, haba iyaye ku dinga duba.
Kawo ta mai shashshakar jiki. Shamsu. Duk fa irin wannan abubuwan fa suke yi saboda maza sai su sa riga sharara ana ganin surar jikinsu. Wata kuma har ga Allah kawai ta yi ne dai kawai dai bata san ta yi ba, wata kuma a'a ana yi ne kawai saboda me duk inda ta kwana sha ne ko na gari ko ɓata garin duk wanda ya zo sai a karɓa.
Ya sani na aure da daɗi wasu ayi musu suna zumuɗi yau naka ya zama na ta kauɗi kuɗinka ya sa.
Amira.
Na'am.
Duba da yanayi na rayuwa ya sa ni duk abin da zan ba abin da nake kalla irin mutunci.
In dai aka ce yau mutum mutuncinsa ya zube a rayuwarsa, kowaye shi, to kuma ba mutum.
Haka ne.
Shi yasa tun kan na zo in ce ina son ki, na gama binciken komai a kanki. Na farko, ba abin da ya burge ni da ke irin tarbiyyar gidanku. Na biyu, duk irin wasu abubuwa na mata wanda ake, wanda za a ce na rashin kyauta, ba a samun ki a ciki. Kuma na yi iya duk duban da zan yi a cikin TikTok, ban taɓa ganin hotonki ko bidiyon ki kuna zage-zage na rashin mutunci da wasu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake ƙaunar ki.
Shikenan yaya, gaskiya na ji daɗi sosai da wannan.
Yauwa, bayan haka kuma ba na son ni a bisa al'adata ko bisa al'adar gidanmu in yi zuwa gurin mace zuwa ɗaya zuwa biyu iyaye ba su yi magana ba. Ba na wannan ni bisa al'adata. Saboda duk namijin da zai je gurin mace zance, in dai da gaske yake tsakaninsa da Allah, akai zuwa na ɗaya, akai zuwa na biyu, akai zuwa na uku, wani ma daga zuwa na ɗaya yake magana. In dai ya wuce zuwa na uku ba a yi magana ba, ko a ce sai ta gama makaranta ko sai ta gama waye, to an shiga haɗari. Kawai in za a yi a yi, in ba za a yi ba a bari.
Haka ne, insha Allahu rabbi yanzu ina shiga gida zan faɗa wa umma mu, amma ka san Allah ya wa mahaifinmu rasuwa.
Amira kenan, ai tun kin kankan ki gaya min na sani. Masallacin nan fa na Juma'a na nan baya fa, na nan koki, a nan muke sallah ai. Ai na sani. Allah ya mai rahama, mahaifinki mutumin arziki ne. Duk mun san zamantakewar da ya yi da mutane a cikin unguwan nan, irin yabawa da ake da shi. Shi yasa ko alheri kake ko sharri baya ɓuya.
Haka ne.
Duk abin da mahaifinku ya na alkhairi mun mahaifinku ba shine ya gina wannan masallacin na nan bakin kan kwana ba, ƙaramin nan. Kuma ya sa mutane ruwa ake ɗiba a sha a yi alwala, har yanzu rijiyar ba ta kafe ba.
Allah sarki.
Eh?
Allah ya kai masa ladan kabarin.
Amin. To shi yasa ba ki da damuwa. Insha Allahu in kika gaya musu, in suka ce in fito, ba na son abin da ya wuce kwana 10 ma ni yi min yawa. Kuma ni bisa al'adata duk wacce zan aura a ƙudurina ba a kai ta da kayan ɗaki. Komai ina da shi. Mace ni nake aura gaya, sai abin da Allah ya hore musu. Gaya nake auren mace, tsurarta. Kawai iyake ɗin nake so kawai, ba wai kwaba ko wani abun ba. Kwaba za a me kwaba? Eh, ai ba a wani abun.
Amma gaskiya yaya samun irin ku yana wahala.
To me a ciki? Ɗora iyaye wahala. Eh, yanzu wata ana nan wallahi wata uwar sai ta shekara 10 daga haihuwa ɗa, in dai ya mace ce ƙauye abin da suke kenan an fara mata tanadi. Amma mu nan sai guri ya ƙure, sai kaga kuma duk an firgice da uwar da uban, abin ma a zo a kasa. Tanadi kake.
Haka ne. Shikenan, na gode sosai da irin wannan karramawa da na samu daga gurinka.
Kar ki damu. Ba komai wallahi. Ni zan koma. A ba matsala, ai ita za a ba. Ai alheri ne baya kaɗan kuma baya yawa. Ki ga fai sai ki sai wannan wani. Kar ki damu, wallahi ba na so. A'a ba ruwanki, riƙe nan. Wannan naki. Akwai wata 'yar kuɗin lubanan da na gani a gidan ita ma. Wace ya kuka ita ne? Allah sarki. Ita ki ba ta 2000. Kar ki wani idan Allah ki daina wannan. Ina ruwanki? A ba alheri ba ne. Akwai mai gadin ku nan da na zo shi ma na gani ga shi ki ba shi 2000. Kar ki damu wallahi. Wallahi kar ki damu. Ba matsala. Akwai 'yar aiki a ina gani a gidan. Sai ki ba ta 2000. Ko dan girman Allah wallahi ba na son wannan. Ki karɓa mana. Akwai wani yaro ma da na gani nan matashi. Wani a nan gidan ko wani baki. To don Allah shi ma ki bashi. Kar ki damu. Wallahi ki karɓa. Ba na so. Sannan akwai wannan. Wannan ko a ƙasa ki ajiye mai rabo ya ɗauka. Wallahi ki ajiye a ƙasa mai rabo sai ki ɗauka. Ba ku. Wa ya san ɗan aljanna ko ɗan wuta sai Allah.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu ayi musu suna zumuɗi.
Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗe. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba.
Umma, ni abin da nake so, shi al'amarin aure yana da wuya sha'ani, ba a masa gaggawa. Bincike yake da buƙata a yi. Saboda abin da yake faruwa ni fa bawan Allah nan da yake zuwa gaskiya ni zuciyata bata aminta da shi ba. Saboda ba na so a zo a yi abin da daga baya kuma za a zo a rinƙa yin da na sani.
Haka ne Mubarak, amma duba da yadda Shazali yake iya ƙoƙarinsa a kan yarinyar nan, ka duba ka ga irin kyautatawa da yake yi. Ni nake ga kamar ba za a samu matsala ba insha Allah.
To, ni abin da nake so ni ma dama ba wai fata nake a samu matsala ba. Ni abin da nake so a bincika a gano waye shi. Saboda kar ya zo daga bisani kuma a zo a rinƙa yin abin da ana ta da na sani. Shi kawai nake gudu.
Haka ne yaya. Kuma kaga shi ma sai da ya yi bincike kafin ya zo nan. Kuma gaskiya na ji daɗi yanda ya yabi halayena sosai, ya ce ya yi bincike ya gano ɗabi'una gabaki ɗaya masu kyau ne.
Ke kin ji Umma abin da take cewa.
To, ni ba na son duk abin da Allah yi kawai tsakaninmu da wannan abu sai dai mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Saboda abin da nake so da kai Mubarak, idan mutum ya tsawaita bincike sai ka ga abu ya zo ya lalace.
Kuma gaskiya da wannan.
Shi sa yanzu idan mutum ya samu dama Mubarak baya wasa da damansa.
Gaskiya to ai abin da nake so Umma, kawai yanzu duk hukuncin da kika yanke tunda ke kika haife mu. Ko?
Haka ne maganar ka Mubarak. Allah ya rufe asiri.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan abu.
Amin amin.
Allah ya muku albarka Idan mijinta ne Ubangiji Allah ya tabbatar da
Amin amin. Amin amin. Kin ga yar jaka uba ko? Kin ganta ko? Ita ma kin ga tana so kenan.
Kai. Allah ya rufe asiri.
Amin amin.
Ka san yaran yau fa sai addu'a. Allah ya shirya mana.
Kai, kiga fa wai har ta yi girman da wai ita ma yanzu wai magana aure ake mata. Kai jama'a.
Wallahi lokaci ne Mubarak. Kai ma naka ai kamar yau ne Allah ya kawo mu lokaci.
Amin amin.
Kai yar surukan ma ka ki fito min da ita.
Tana nan, tana nan kwanan so nake.
Allah ya muku albarka.
Amin amin. To, ani ganin nake Umma ko ta tafi ma ai gidan ba zai miki shiru ba. Tun daga wannan yar uwar tata. Kin gani ai za ta rinƙa ɗebe miki kewa.
Haka ne Mubarak.
Yawwa, kin gani?
Haka ne maganar.
Shi ne kawai.
To Ubangiji Allah ya rufe asiri.
Amin amin. Ita ma kafin dai ki ga ita ma idan Allah ya kawo mata miji ba aure za a yi mata ba?
Kaga sai in haɗa ku gaba ɗaya. Da ita ƴar uwar taku da kai ɗin kai ma idan ka kawo min suruka a gidan kaga sai in haɗa ku gaba ɗayan aurar da ku.
Gaskiya to ni amma ni ganin nake gaskiya ƙwara a ce ki yi musu nasu daban kake mana kuɗin goro. Gaskiya a to.
Mubarak Allah ya shirye ka.
Amin amin.
Allah kuma ya nuna mana wannan rana.
Amin amin.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Auren Amira na zo ƙwarya, na zo gidansu domin na yi murna. Auren Amira na zo ƙwarya, na zo gidansu domin na yi murna. Matan Shazali salamu alaikum domin gidan ku menene babu. A sha rawa a girgiza kugu, rawa farin ciki ta same ku. Tako sarauniya amarya tako a hankali. Kin zama gimbiya amarya kin zama sarauniyar 'yan mata. Kin zama gimbiya amarya kin zama sarauniyar 'yan mata. Ƙawayen amarya sai ku rinƙa juyawa na san ba za ku kasa ba. Amarya Amira sai ki zo ki jujjuya don ba za ki kasa ba. Ta Shazali sai ki zo gurin gami ki zo gurin ki jujjuya. A gaya wa Shazali za ya zo ya ban kyauta ai ba za ya kasa ba. To haba ango wajen ka zan wasa ango mai abin kyauta. Yau ashe na amarya mai abin kyauta yau gidan ka zan ruwa.
Ruwa, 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 kai ruwa, kai ruwa, kai ruwa, kai ruwa, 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 yara ruwa ga ruwa baba. Allah ku amaryar ai ta sauka, kuma ango ma ya sauka. Ango na tashewa, ga amarya na tashewa. Allah juya, kai kai juya, maza juya, maza juya, juya juya. Amira ki tashe sosai, Amira ki tashe sosai. Ya Shazali juya juya, dan Allah kuma juya so. Na san Shazali na tashewa, na Amira kana burge ni. To Allah na Amira kana burge ni. To dan Allah kuma kun ga suna shanawa. To dan Allah kuma kun ga suna shanawa. Kai uwar amarya na nan Alhaji ya a gare ta sauka. Kai uwar amarya da ango Alhaji ya Atine ta sauka. Kai kun ga ashe fa tana yin kyauta. Ki kawon kyauta Alhaji ya Atine ta sauka. Uwar biki ta sauka gara ka girgiza bakace. Dan Allah gara ka girgiza bakace, amarya girgiza bakace, ango sai bakace, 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 maza bakace, maza bakace, maza bakace, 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 kun gani, kun gani. Amarya ma ta sauka. To ango ma ya sauka. Kai kun ga yana burgewa. Ka gani, ka gani. Ni da ka zungurewa amarya ido. Ka gani, ka gani. Barkalla. Kun gani, kun gani, da ranar ku. Ka gani, ka gani, ka gani. Ka gani, ka gani. Sannan ango sannu. Amarya na shanawa. Wannan ango ya tsarin ne. Kai wannan ango ya ango ma kuma ya. Wannan ango ya aikin ne. Sannan amarya angon ya zo. Kai wannan ango ya angon ma kuma ya.
Yaya. Yaya. Yayi dare yayi ka zauna sai danne dannen waya kake, ya kamata ka shiga daga ciki ka kwanta.
Na'am. Menene?
Nace dare yayi ka zauna sai danne dannen waya kake, ya kamata ka shiga daga ciki ka kwanta.
Ban gane ba. Kamar ya in shiga in je in kwanta yanzu nan da a tsaye nake? Eh?
A'a, amma dai yaya na ga ai da lokacin baccin ka yanzu yayi.
Ke da Allah karki gaya min maganar banza, maganar wofi. Ni ne ya kamata in san lokacin da na gaji a jikina a ko kuma a jikina a jikinki yake an haɗe. In na gaji ke za ki gane na gaji. In kuma ina cikin hutu ke za ki gane ina cikin hutu, ko kuma a ke za ki tsara min rayuwata. A ni ban san rayuwa ba kenan. Ke za ki ce in shiga in je in kwanta lokacin bacci na yayi. Na fi ki sanin dare yayi. Ni dama ta'ada ta ce ba na bacci sai kalla kallon banza. Ni haka nake. Sai in kai ƙarfe 3 dare Ba na kallon komai sai in gaya miki.
Haba yaya.
Kamar yaya? Menene? Ke za ki tsara rayuwa?
Amma yanda kake nuna yaya, sai ka ce ba auren soyayya muka yi ba, ni irin soyayyan nan da maza suke nuna wa matansu ba ka nuna.
Wallahi ba ni da wannan lokacin da zan tsaya in taɓata lokaci na mace da ba tabbas ba garanti. In je in ta lallaɓa ta in ta waye, wallahi ba irin wannan mazan ba ne ni. Kwata kwata. Ni da ma can ban ɗora wa kaina wai sai na yi wa mace wai ta rairaya ba, saboda me ba su da tabbas. Su hana ka kana cewa za ka yi aure ka shiga masifa a gurin mace. Kuma duk ba wani abu suke yi wa bagado. Kai kuma yau in ka waɗi ka mutu, wallahi da an yi 40 ƙila tana da wani tsohon saurayinta sai a ɗaura mata aure da shi, kaga kai an zalunce ka.
Wallahi ni
Fitina ku tana da yawa, fitinannu ne ku. Wallahi duk wannan, wallahi ba na jin tausayin ki ni wannan kukan duk da kike na san mana kisa ku ta mata. Yana da kyau in mace ta ga dama tana so ta kwakwali wani abu a gurin namiji duk ta iya. Taima hawaye, taima wannan, taima kisisina, yaya.
Auren
Sai fa an sai an ja wani kalkala, kalkala kubura, su kalkala subura, sai yaya.
Yaya, ina son.
Kin gani ko? Tafi ki ban waje. Tafi ki ban waje. Ki zo ki raina mun hankali. Mace da ta ce ma kaza ka kai, ta kuma ce maka kaza kai, shikenan ka zama hotiho. Su hana ka kai aure kuma in ka mutu kai kuma su yi auren. Shikenan. Yaya. Har da wani kisisi na in ta so sharri mace, wallahi za ta yi ma magana duk inda kake duk malintakarka, wallahi ta tashi gaida kai ma haka za ta yi. Ina yini? To kaga sai a cuce ka ko kuma a da lafiya, wai duk irin wannan abubuwan sai an yaudare ka. Kai kuma dama maza wasu kwaɗayi, duk an ce dama ƙuda garin kwaɗayi ake kashe ka. Na ruwana ni da wani mace ta zauna ta nemi wani wai in je in zauna ina ta ɓata rai soyayya wai banni dai in ta kalle kallace na in kai ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, 3 dare ina ta kalle kallon banza, abin da ba zai amfane ni ba. Na fi son shi. Kai? Haba, rayuwa kenan. Ka zauna kai ta kallace kallace, ka kai ƙarfe 1 dare, ka kai ƙarfe 2 dare, ka kai 3 na dare, ba kai istighfar ba, ba kai hailala ba, ba kai salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, kuma mutum a ce zai zauna lafiya, wala ba zai zauna lafiya ba. Sai in kai ƙarfe 4 dare ina kallon shakiyanci na wayannan maƙiyanmu Yahudu wan Nasara. Dama Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Rasulullahi kar ka aminta da su kuma kar ka yadda da su, kar ka ba su aminci. Ga yanan mu kuma yanzu sun zo duk sun ruɗe mu. A waya kawai sai ka samu ishki wajen 5 wallahi kuma kala kala. Shauƙi shi ma ga yanan ka gani. Ko da yake bari in tafi in je, amana ce Allah ya bani, kada in je in shiga haƙƙinta ba kyau. Zai ban san halin da take ciki ba, in lallaɓa ta ɗin tunda amana ce. Mai jawa ka ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito ni Danja sabon salo. Sani Danja ihu, duk waƙarsa ihu, na rasa me yasa. Can sai kaga an yi haka, ki taho ki taho ki taho. Shi kuma Alinu ai yare ai yare ai yare mala sangaya. Hello, suwaye? Na gajiya. Wala ayyuka sun mun yawa. Wallahi na ma yanzu ba yi nake ba. Daga wannan na gama. Wallahi daga wannan na gama. Haba, kashe ni za ku yi.
Ba da rashin uwa ba, na yi kuka ba da rashin uwa ba.
Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na.
Hajiya.
Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa A gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu tafi.
Ni za a rena wa hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun in haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yarda ba sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka, sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne, ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki, nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electromo. Da dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano, wancan ya gano. Baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij, tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futufan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa
Ai kuka ba da rashin uwa ba, sai dai don auren takaici.